Duka.
Garanti ne, garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
Ga wani fa ya ce Bahagon 'yan sanda ya kama shi ya zo. Eh, shagon kowa da kowa. Ya ce shi Bahagon 'yan sanda kawai yake so ya kama a dambe. Ga Bahagon kuma ya ba shi damben fa. Ga ai kullum fa an ɗauko shi. Wato to ga ai kullum nan fa an ɗauko shi. Amma ya kasa, an kasa samun mai kama shi. Duba da yanayin ruwa.
Dogon dogo ya tuɓe. Wato yau fa ruwa aka yi, an yi ruwa a jihar Kano. To, a yi kullum dai ya tuɓe riga. Wato a yi kullum ya riga ya kwabe tun kafin abokin wanda zai kama damben ya zo. Ga sanan Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano, Gurma da Singara. Ga dogon dogo can fa. Wato damben ta haɗu da ayi kullum da dogon dogo. Wato ga Bahagon Zayyani shi kuma. Ga wani fa, ga babba. Eh? Ga wani fa, Jamus sun samu wani gidigwa. Ok, ba kude ne? Eh. Eh mana. Lalla kamar da tsalle. Wato a yi kul ai baya. Sha'aban shi da shago da Bahagon Zayyanu, ga su nan. Bahagon Zayyanu. Wato Bahagon Zayyanu kenan da shi da Sha'aban, har yanzu dai ba wanda ya kama kowa. Ban ji ba, ban ji ba. Wato ga wani sabon dambe nan, Bakude da Gurmaɗa. Wannan dambe ya mai kafa kuma ya riƙe ta. Wallahi ya masa kafa kuma sai ya riƙe kafan. Yana neman fa ya sumar da bakon can fa. Bako fa yana neman ya zo a sa'a fa. Akwai kafa ne, dama an ce Kudawa sarakan kafa ne. Kuma na ga alama babban su da yaron ya yi rarrafe, ya yi sallar kura a gaban aljanin kyallu. Ga damban nan ta riga ta faru. Mai rabo ya ɗauki rabonsa zai rungume shi, ma'ana damba wasa ne ba faɗa ba. Na gane. Ga wani damba na fa minti 1 yanzu za a gama shi. Yanzu za a gama wannan damban, sai dai in ba za a buga ba. Wato dambe sababbin 'yan damba ne gaba ɗayansu nake gaya ma, ba san menene kaucewa da tsoro ba. Wannan dambe ga fa wani kirka da Kudawa suka samu fa. Da ya taho ya iya tarewa. Eh? Tsakanin Gurmaɗa da Kudu, wato Jamus ko in ce Arewa sun zama 'yan kallo.
Wannan fakir kaɗin fa Gurmaɗa ya seke kudu. To ga wani shahararren dambe nan za a buga tsakanin Ayi Kullum da shi da Dogon Dogon Mai Takwasara. Wato wannan dambe dama an riga an saba shi, kuma a damben ma suna 1-1 yanzu haka. To ga Ayi Kullum nan yana naɗa safar hannu, ma'ana zare na hannu. Za a fafata wannan dambe tsakanin Ayi Kullum da Dogon Dogon Mai Takwasara. Yau dai ruwa aka yi, amma duk da haka za ku samu nishaɗi yadda ya kamata, domin za ku ga abin da kuke buƙata a wannan dambe insha Allahu. Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano, mai maganin ulcer garanti. Muna tare da ku, a yi mana kullum. To ga Dogon Dogo yana ɗaura hannu, shi ma dai za a fafata wannan dambe da shi da Ayi Kullum. Wannan dambe ne wanda aka saba yin sa, an yi wannan damben na ganin kamar ya kai sau huɗu, amma duk da haka kisan 1-1 ne ake yin wannan dambe. Dimala Abbas TV ke baku wannan dambe daga nan garin jihar Kano, mai maganin ulcer garanti. Sannan kuma ga sanan dai wannan dambe shi ma yana naɗe hannu, yana ɗaɗɗaura hannunsa. Za a fafata wannan dambe tsakaninsa da shi da Ayi Kullum. Wato wannan dambe suna 1-1 ne yanzu. Idan aka yi, duk wanda ya samu nasara to shine a sama, kuma shine ga kwashin Gurma da Brazil. Yau ba Brazil, yau na mamaye ka. Ok, kuna Africa Warriors kenan. To a wuce haka, masha Allah. Ai kullum nan dai ana bayi shawarwari, su maye su Ramadan Garba Ramadan, ga su nan dai. Ya ce abu a hankali, a lallaba a samu abinci. Ga Dogon Dogon nan fa da shi da Ayi Kullum a tsakiyar fili. Wannan dambe sai an tashi, domin ana 1-1 har yanzu. Muna 5 ga watan 9 shekara ta 2025. Wato ga damban nan fara riga an busa tsakanin Ayi Kullum da Dogon Dogon Mai Takwasara. Dogon Dogon Mai Takwasara da shi da Ayi Kullum.
Wallahi ba kowa ni ba ruwana, ni ma da nake ɗauka da baya. To da kuma sai an ba da mutane ido da za su me za su mana? Da haka suna nan kan hanya suka zo
To ga damban nan dai tsakanin Ayi Kullum da shi da Dogon Dogon Mai Takwasara. Sanan Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Ya dafa mai kyau, amma ya goce, ya ce da ya isha ruwa in dawo. To ga damban na an ƙara dawa bayan zuwan sassan ruwa. Umar Idris, ina ganin saƙonku. A yi Kullum, Dogon Dogon Mai Takwasara. Wato wannan dambe fa da gasken gaske ake wannan dambe. To ga damban nan tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara, yayin mangaran kuma ya samu, amma dai Dogon Dogon ya riga ya ɗauki wannan mangaran. Ga damban nan dai ana fafatawa. Dimala mai maganin ulcer garanti.
Muna da shi a Sokoto, muna da shi a Nijar, muna da shi a Abuja, nan muna da shi a nan jihar Kano. Ai kullum dogon dogon Mai Takwasara. Wato wannan dambe. Wato fa dogon dogon Mai Takwasara yana dafa. Wato sai da aka ce a sha ruwa sai kowa ya tashi. Ga damban nan dai an ƙara dawowa tsakanin Ayi Kullun da Dogon Dogo. Wato har yanzu wannan dambe ba ta fidda gwani ba, har yanzu cikinsu kowa gwani ne. Ayi Kullun ya zambaci Dogon Dogon Mai Takwasara. Wato fa damban fa, wato za a yi damban nan. Wato wannan dambe fa, dafa mai kyau ina har yanzu an yi kujera dai, an yi turmi, an yi taɓarya a da'irar tsakiya. A yi kullum Dogon Dogon Mai Takwasara. A yi kullum Dogon Dogon Mai Takwasara. Ga tamban nan fa ina, wato Dogon Dogo ya cije baki, ya ɗauko bai kai ba. Wato damban ta ina, ya ce ina sai an ci gaba. To a gasu nan da ƙafa, wato damban ta zama kamar ta gaba, kowa yana so ya ɗora akan kowa. Kai! Damban nan fa an riga an ƙara dawowa. Wato an ƙara dawowa wannan dambe. Inda Ayi Kullum ɗin ya matsa a dawo wannan dambe. Ga su nan dai an dawo wannan damben.
To gashi nan dai har yanzu damban ta riga ta zama. To ga damban nan har yanzu dai. A yi kullum dogon dogon Mai Takwasara. Ya kusa ba, ya kusa ba, ya kusa ba, ya kusa ba. Ga tamban nan tana tafiya. Wato, wato, ga damban nan. Gawa na neman ta kan mai rai. Ga damban nan ba, ga damban nan ina fashin kwakwa. Wato an yi wulakanci a wannan dambe tsakanin Ayi Kullum da dogon dogon Mai Takwasara. Dimala Abbas TV ke tare da ku. Mai maganin esa garanti. Ga namban mu na a YouTube ga mai buƙata. Wato wannan dambe. Wato wannan dambe ta riga ta ɗau lauya. Za a sha ruwa a dawo. Turmi na huɗu ya ƙare. Saura na uku, saura na biyar.
Garanti ne, garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jarraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin olsa ne, wannan maganin asma. Sadidan ne maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma gashi na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulsan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A mayar ma da goman ka